Rahim, wata kishiyar kashi na 5. A ɓangaren Hajiya Balaraba kuwa, cike da farin ciki ta buɗe gida ta shiga, ganin har sannan kishiyar ta bata dawo daga gurin aiki ba. Cikin sauri ta fito da rubutu ta huda leda tare da guntsa ta fesa shi ƙofar ɗakin amarya, tana cewa, "Shegiya, maza ki dawo ki taka ni. Alhaji yayi wa waya daga kasuwar ma ya ce ya sake ki, ba sai ya jira kin dawo ba." Ta ƙulla ragowar gudun kar ya zube, ta ƙarasa ƙofar ta. Mayafinta kaɗai ta ajiye ta shiga kicin ta hau kiciniyar ɗora girki. Ƙarin farin cikinta ita ce da girki dama kai yau ko da ba ita ce da girki ba, ai dole ta san yadda za ta yi ta aiwatar da aikin nan. Tana yi tana tauna, tana tuna irin cin mutuncin da Alhaji ya mata ɗazu da safe kafin ya fita, kuma ta tabbatar duk amarya ce ta zugo shi, har yana ikirarin tabbar ganin sun tara 'ya'ya da jikoki tsaf sai yanka mata tikitin zawarci. Ita dai tunda malam na kan tudu ya kwanta dama, kamar ya tafi da duk ayyukan da ta yi ne akan Alhaji. Komai ya karye, shekara da shekaru tana cin duniyarta da tsinke, sai yanzu da tsufa ya kusa cin mata ne za ta fara karɓar taskun namiji? Ina, ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Tsaf ta gama haɗa lafiyayyar miyar taushenta kafin ta ɗauko ƙaramar tukunya ta sare wadda za ta zuba abin a ciki. Nan da nan ta ɗauko ragowar rubutun nan na Malam Wizi ta barbaɗe shi, ta kuskuro dattin bakinta da komai ta watsa masa a miya, ta sake kurɓa ragowar ta zuba, ta juya da kyau, ta rage wuta. Ranta fes dan gani take yi kamar ma aikin ya riga ya gama. Tana cikin malmala tuwon autarta mai suna Ruqayya ta shigo, ta dawo daga makaranta dan tana shekarar ta ta ƙarshe ne a GSU. Da mamaki ta kalli maman tata kafin ta ce, "Hajiya, ke ce da kanki yau a kicin? Ina babu Zule ɗin?" Bata kwaɗago ta kalle ta ba ta ce, "Ta je gida, sa'adanta bata da lafiya, ina ga sai gobe za ta dawo. Kai duk da haka da mamaki a ce Hajiya kina girki, lalle yau za mu kwashi dabge. Bari na yi sauri na yi wanka na yi sallah na zo mu kwashi ganima." "Za ki kwashi ganima don uwarki, duk zan kulle bakin ku ai. Naga ta inda zaki ringa kaiwa uban naki gulma idan na taɓa kuɗin sa," ta faɗa bayan Ruqayya ta fita daga kicin ɗin. Oho, bata ma san tana yi ba, ɗakin ta ta nufa a ranta tana ayyana tabbas akwai wata a ƙasa, don ita dai ta fi shekara 10 rabon da ta ga Hajiya ta yi girki da kanta. Babu Zulai ce take yi musu komai, ko da kuwa itan tana gida. Ita za ta iya cewa ma idan ka ga Hajiya a kicin to an gama abinci ne, idan har da na baban za ta yi barbaɗe. Daga baya ma da ya gane ya Allah ya isa, ya zama ko yana ko ya ma zo kuma ya daina cin abincin nata kwata-kwata, sai daga baya bayan nan ta ga ya dawo yana cin abincin. Ita kuwa Hajiya tana sauke tuwon, ruwan shayi ta mayar, ta saka Lipton ɗinta da kayan kamshi, sannan ta zuba jikon Wizi. Bata matsa ko ina ba sai da ta kammala tsaf, ta haɗa komai ta kai kan dining, sannan ta tashi ta shiga ɗakin ta yi wanka, ta fara jero ƙara'in sallolinta. Sai da aka yi sallar isha'i ya shigo, kai tsaye part ɗin amarya ya shiga, don akwai kayan da ya manta da safe zai fita kasuwa yana so ya ɗauka kar gobe ya sake mantawa. Da mamaki ya kalle ta dan ya zata ta tafi aiki, tunda ta ce masa night duty ne da ita. Tana ganin sa ta miƙe. "Yauwa Alhaji, dama kai nake jira tun ɗazu. Lafiya Abida, baki tafi aiki ba? Jira me kike yi min?" Ya faɗa yana kallon ta. Sai da ta miƙa masa wayar ta ba tare da kawai ta ce da shi komai ba. Karɓa yana duba sikirin ɗin, sai ga bidiyon Hajiya Balaraba tana kici kicin zuge jaka. Baya jin me take cewa, amma fes ya ga sanda ta ciro leda ta gutsi rubutun ta fesa a ƙofar ɗakin amarya ta tafi. Sai da ya miƙa mata wayar da son jin ƙarin bayani. "Wallahi Alhaji, yanda ka gani ɗin nan, ka san ka fita ka bar ni kaina yana ciwo, don haka sai na kwanta, dan ba ma zan samu zuwa ba, ba ma zan samu fita ba, barantana har in je barkar da nace maka ina so in je ta haula ba. Sai bayan sallar la'asar ma na idar da sallah, na tashi zan leƙa na karɓo kati, sai na ji motsin an buɗe ƙofa. Ina duba ta window fa shine na ga maman Suhaila na wannan tana yi tana maganganu tare da buɗe jaka. Wayata na hannuna shine kuma na kunna bidiyo saboda kar a maimaita irin na wancan karan da ta zuba magani aka ce ƙarya nake yi. Yanzu dai ga Hajiya ka gani da idonka. Ni dai ban fita ba, ko ma menene kai kaɗai ka tsallaka. Ka san kai kaɗai ka tsallaka shi, sai ka san yadda za a yi a zo a karya, dan ba zan yi ta zama a ɗaki ba ko na fita a saboda na a banza ba." Wani irin tukukin bakin ciki ne ya rufa Alhaji, har huci yake yi, wato duk Allah ya isar da yi wa matar nan ba za ta daddara ba kenan. Shin wai sai yaushe Balaraba za ta natsu ta san Annabi ya faku ne? Ita dai duniya ce kawai a gaban ta, to kuwa insha Allah ba zai sake bata ikon mai da shi halin da ta jefa rayuwarsa a baya ba. Shi wallahi ba dan kar duniya ta zage shi ashe ya saki matarsa auren shekara 40 da auren shekara 40 ba, da rabuwa dai zai yi da ita ya huta. Amma yanzu babu wanda zai duba abin da ta aikata masa, shi dai a dora masa laifi a ce ya wulaƙanta uwar gidansa.
Cikin fushi da ya gaza ɓoyuwa ya fita. Mintuna kaɗan ya dawo tare da wani yaro. Ya shigo falo, ya bar yaron a ƙofar ɗakin tare da nuna masa gurin, ya ce ga inda zai yi fitsarin nan. Yaron kuwa ya tsula fitsari a bisa. Alhaji ya fita ya nuna masa famfo, ya taro ruwa suka sheƙa a gurin, nan da nan ya wuce, daman tiles ne. Ciki ya dawo ya ce da Abida ta biyo shi, ya gaba tana baya sai falon Hajiya Balaraba. Tana zaune a hakimci akan kujera, ta sheƙa kwalliya ta garari, ta kuwa yi kyau sosai don Hajiya Balaraba akwai kyan jiki da gayu. Sai dai ba za ka taɓa cewa ta ba wa 50 baya ba ma a yanda take tsantsara kwalliya. Tana ganin Alhaji ta miƙe da fara'a ta nufi tararsa, sai dai ganin amarya a bayansa yasa ta gimtsa fuska a ranta tana tunanin me ya faru kuma, dan ita bata ma lura da yanayin fuskan Alhajin ba. "Balaraba, me kika zuba a ƙofar ɗakin Abida?" ya tambaye ta cikin kaushin murya. Kirjinta ne ya fara lugudan daka, zuciyarta kamar za ta yi tsalle ta fito saboda razana. Ya aka yi ya sani? To ko wani ya ganta ne? Ita dai a hasashenta babu kowa a gidan nan, dan tunda za ta fita sai da ta saka mukulli ta kulle. Haka da ta dawo da kanta ta buɗe ƙofar. Ko ma menene, ba za ta bari a gano ta ba, dole ta san yadda za ta kare kanta. Kokarin daidaita nutsuwarta ta yi, tana ɗaura fuska ta ce, "Ban gane me kake nufi ba Alhaji, wani sharrin kuma aka sake kullo mini yau ma? Ni dai yau ni duka yau ma ban fita daga part ɗina ba, bare har na je ƙofar ta na zuba wani abu." Kalan takaici da tsana yake binta da shi, sai ya mika wa Abida hannu, ta yi saurin mika masa wayarta. Bidiyo ya kunna ya mika wa Hajiya Balaraba da ke tare da duk menene a cikin wayar Abida. Ai sai da ta kusa sakin fitsari a gurin saboda kiɗima, nan da nan zufa ta shiga keto mata ta ko ina. Wani la'anannen ne ya ɗauki wannan bidiyon? Ta faɗa bakin ta yana rawa tsabar yadda ta rikice. Za ta sake magana ya mika mata hannu ta bashi wayar yana cewa, "Ki ci gaba Balaraba, sharri ɗan aike ne, ki sani duk nisan inda kika aika shi wata rana sai ya dawo miki, tunda har kin raina Allah ya isar da na yi miki akan in kika sake yi min wani abu ko wani daga cikin iyali na, shikenan na barki da Allah. Kuma matakin ƙarshe da zan ɗauka shine wallahi Balaraba, idan kika sake zuwa gidan wani malami kika aikata wani abin sihiri a cikin gidan nan, kai ko ma kan wanne na gaya miki, na sani ko ban sani ba, to ki sani a bakin auren ki na riga na faɗa miki." Cikin tsananin razani ta ɗigo ta kalle shi dan bata taɓa zaton tsaurin hukuncin zai yi haka ba. Ta buɗe baki da niyyar neman sassauci, ya ce, "Kar ma ki ce komai, da gaske nake yi, kuma ba igiya ɗaya ko biyu ba, dukka ukun nake nufi. Idan kika aikata a bayan ido na ba tare da na sani ba, muka ci gaba da zaman aure da ke, wannan kuma na barki da Allah, shi zai bi mana haƙƙin zaman zina da kika sa na yi tare da ke ba tare da na sani ba. Yana kaiwa nan ya shige ɗakinsa da yake a part ɗin nata. Abida ma jiki a sanyaye ta juya ta fita, aka bar Balaraba ta ɗora hannu a ka, ta ma rasa kuka za ta yi koko ihu. Wannan shi ake kira da an ɓata biyar goma bata gyaru ba. Dama ai duk wanda ya ce tukunyar wani ba za ta tafasa ba, to tashi ko ɗumi ba za ta yi ba. A Lagos kuwa sai da Ma'u ta cika sati ɗaya cif aka sallame ta. Da safe bayan Bashir da yara sun zo sun tafi, ta ce wa dakta ya sallame ta haka. Da kanta ta karɓi duk wani abubuwa da ya kamata, 'yan kayanta, kafin ta kira mota ta ce da ita gida. Ko da ta isa gidan bata zauna ba, sai da ta gyara ko ina tsaf ya dawo mata yadda take so, sannan ta shiga hidimar ɗora girki kuma. Aikin ya ja ta da yawa don har bayan sallar la'asar sannan ta kammala komai ta jera akan dining kafin ta koma ɗakin ta ta faɗa wanka. Tsaf ta shirya cikin haɗaɗɗen leshin ta da aka yi wa ɗinkin fitted gown da ta bala'in yi mata kyau, ta fito mata da sauran ƙuruciyarta. In dai gayu ne dole a cire wa Ma'u hula, wannan ko a zamanin 'yan matancin ta babu kamar ta a kaf ƙawayenta. Tana da kyau kuma ta iya ɗaukar wanka, ga farin jini Allah ya mata, abin da ya sa ta zama daban kenan ko da a cikin sauran mata. Ɗaurin ta kawo shi gaban goshi bayan ta fake gashin ta ƙasa ƙasa, sannan ta saka cogenta ta ƙara feshe jikinta da turarurruka, ta shiga juyi a gaban madubi don ita kanta ta burge kanta da kanta, ballantana kuma Bashir ya ganta. Ta san duk yadda yake ƙyashin ya yaba kwalliyarta, yau kam sai idanuwansa sun faɗo ƙasa kila a gurin kallonta. Cingam ta jefa a bakinta kafin ta fito falo ta samu kujera da ke fesin ƙofar shigowa, ta ɗora kafa ɗaya kan ɗaya tana girgizawa tana danna waya. Bata koyi minti 5 da zama ba ta jiyo tsayuwar motar su, sai ta gyara gyara zamanta da kyau tana sauraron shigowar tasu. Aliyu ne a gaba ɗauke da laptop Bashir, ɗauke da laptop ɗin jakar Bashir, sai jakar shi da ya goya a bayansa, sai ga sauran yaran a bayansa. Gaba ɗaya suka nufe ta cike da murnar ganin ta a gidan. Aliyu ne ya ce, "Barka da dawowa momomo, kin dawo gaba ɗaya, yau muna cike da jin daɗin ganin ki da muka yi a tare da mu. Allah mami da baki na ji nake yi kamar a kango muke kwana, amma yanzu tun daga ƙofa kawai na ji wani irin yanayi yana shiga ta na cewa tabbas mahaifiyarmu ta dawo cikin gidanmu." Dukan wasa ta kai masa tana cewa, "Oh Ali, ƴan mata kam sai sun bani da daɗin bakin nan naka. Allah dai ya nuna mana lokacin." Sai ya rufe fuska wai shi kunya, yana cewa, "Kai mami, ki daina, kunya nake ji wallahi." Gaba ɗaya suka saka masa dariya, sai a sannan ta ɗaga kanta ta kalli inda Bashir ya ci burki tun da ya shigo. Sai ta ƙara faɗaɗa murmushinta tare da cewa, "A'a baban Ali, ya ne ka tsaya? Ka shigo ka zauna mana."
Ka kasa ƙarasowa ciki? Bashir numfashinsa ne ya ɗauke na wucin gadi sanda ya arba da fuskar Ma'u. Ta yi masa kyau mutuƙa gaya da har ya kasa iya cire idanuwansa daga kanta. Maganar da ta yi ce ta fargar da shi, kamar dama mai jiran umarninta ne kuwa sai ya taho kusa da ita inda Farida ke zaune, daga Faridan cak ya zauna a gurin tare da ɗora ta a cinyarsa kafin ya maida kallonsa kan Ma'u ya ce, To na gane hankalinki gaba ɗaya yana kan yaronki, kamar ma baki ganni ba, ya faɗa yana kafe ta da ido da kallon nan nasa mai saka ƴan mata faɗuwar gaba soyayyarsa, mai saka ƴan mata faɗuwar gaba da faɗawa cikin soyayyarsa ba tare da sun shirya ba. Irin kallon da ya ringa rura garwashinsa a zuciyarta har ya tada guguwar wuta da ba a samu ruwa ko iskar da suka yi nasarar kashe ta ba. Sai da ta tsira masa nata kyawawan idanuwan tana hango abin da zuciyarta ce kaɗai take fassara mata ce. A cikin idanuwan Bashir ɗin ne kaɗai take iya hango tsaftatacciyar ƙaunarta wadda babu algus ko ɗigo ɗaya a ciki. Amma baƙar izzarsa suke hana bakinsa iya furtawa, har gara gangar jikinsa takan gaza bashi haɗin kai gurin ɓoye sirrin zuciyar tasa, dan a duk sanda suka haɗu gangar jikinsu na sarrafuwa ne kawai bisa umarnin zuciyarsu, ba wai ƙwaƙwalwarsu da take nan kamar yadda ake yi wa hayaƙin wiwi ba. Yanzu yayi abin arziki, in anjima kuma ya tafka na tsiya. Ganin irin kallon ƙudar da Abi da Ummi suke yi wa junansu ya saka Amna kama hannun twins yan biyu. Manyan kuma suka tashi gaba ɗaya, kowa ya shige ɗakinsa. Miƙewar Farida daga kan kafarsa ta ankarar da shi, sai ya janye idanuwan nasa daga cikin nata. Cikin basarwa ya miƙe yana ce mata, "Zan samu abinci kuwa? Gaba ɗaya yau kofi ne kaɗai a cikina." Ai fa ga kulu ta dawo, ai fa ga kuku ta dawo, dole ka nemi abinci. Babu tambayar ya aka yi na taho ni kaɗai, ban kira ka ba, balle ya cikin nawa, ta ayyana a zuciyarta. Fili kuwa sai ta ce, "Ka yi wanka mana da farko, ga abincin nan yana jiran ka ai." Sai ta miƙe ta nufi ɗakin su Amna. Sai ya raka ta da ido kuwa kamar za su faɗo ɗin, yadda take juya jikinta ya fito sosai ƙugunta saboda yadda rigar ta bawa komai haƙƙinsa. Ga ƙarar takalmin ƙafarta da yake ji kamar ƙarar a cikin ƙwaƙwalwarsa. Wasu busassun yawu ya haɗiye tare da lasan leɓensa kafin ya ce, "Hmm." Karab kuwa a kunnen Asma'u daidai sanda take ɗora ƙafar ta ɗakin su Farida. "Idan baka canza hali ba Bashir, wata rana sai dai ka farka ka ganka a kabari. Maganganun da kake dannewa sun shaƙe maka wuya. Ayi mutum baki na son magana amma baƙin hali ya hana shi. Allah yi mana magani dai," ta faɗa a zuciyarta. Wuri ta nema ta zauna don babu abin da za ta iya a ɗakin, daman ta tashi ne kawai don ta bashi damar kallon kwalliyar tata da kyau. Ahmad da ya fito daga toilet alamar wanka aka gama yi masa, ta shiga shafa masa mai kafin Muhammad ma ya fito. Tsaf ta shirya su, kafin su gama an kira sallar magariba, don haka ta ce su je su yi alwala, ita ma ta fita zuwa bayi don ta je ta yi. A bakin ƙofa suka kusa cin karo da Bashir, wanda da alama shi ma wankan yayi, ya canza kayansa zuwa jallabiya baka da ta yi bala'in yi masa kyau duk da kasancewarsa ba fari ba. Bashir na da kyau irin na maza mai sanyi da ya haɗu da kwarjinin da Allah ya bashi. "Kai kyau baban Ali," ta faɗa da zuciya ɗaya, don ita bata iya munafurci irin nasa ba, kuma rashin yabon kwalliyarta bai taɓa sare mata gwiwa akan ta daina yi ba. Kallon ta yayi yana ɗan murmushi kafin ya ce, "Ko?" Sai ta amsa masa da fara'arta da cewa tana ƙoƙarin kauce masa a ranta tana mita. A zaman shekara 16 ba za ta tuna ranar da a karan kan Bashir ya buɗi baki ya yabi kwalliyarta ba. Tun tana ƙorafi idan ta yi sai ta tambaye shi ta yi kyau sannan zai yi ba, har ta gaji ma ta daina. Yanzu da yaranta suka girma kuwa, inda ta yi kwalliyarta sai sun ce mata, "Mami, kin yi kyau." Shi yasa ma ta daina damuwa da yabawar Bashir ɗin, duk da abin da zafi, amma yaya zaka yi, mazan Hausawan mu kam sai dai Allah ya shirye su. Wuce shi ta yi ta shige ɗakin ta, ita ma ta ɗaura alwala, shi kuma ya haɗa kan yaran suka fita. Da ta idar da sallar zama ta yi ta ƙara gyara fuskarta da kyau sannan ta fito. Sun zauna a dining, da gani ita kaɗai suke jira, don haka ta ƙarasa gurin nasu. Sai da ta tabbatar ta zuba wa kowa nashi abincin ta zauna suka fara cin abincin, kowa na ta santi. Kar ma Bashir ya ji labari don kunnensa har motsi yake yi. Bai san yawan abincin da ya naɗa ba sai da ya ƙara saka wani abincin zai ɗebo a karo na uku ne bayan wanda ta zuba masa ya ji wayan aiko suka kwashe da dariya suna kallon sa. Sai ya ɓata fuska kamar wani yaro tare da cewa, "To ai yunwa nake ji. Kun san dai kusan sati guda kenan fa ba mu ci abincin mami ba. Please mami, kar ki kuma tafiya ki bar mu. Mun yi kewarki sosai wallahi," ya faɗa. Zoben da Asma'u ta kurɓa ne ya sarƙe ta, ba shiri ta watso shi tsabar yadda mamakin kalaman Bashir suka nemi kashe ta a zaune. Bashir dai da ta sani shine yake wannan maganar, kai ita kan ba dan ciwo babu daɗi ba da ta ce da ta ringa yi duk wata, ko Allah zai seto mata Bashir zuwa abin da ta daɗe tana fata. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.